Godiya wacce ba ta ƙarewa daga bakin bawa mai rauni ka tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman taimakon Allah, muna neman shiriyar Allah, muna gafara, muna neman gafara daga Ubangijinmu, kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kadai ne, tabaraka wa ta'ala, fil ardi was sama, a sama da ƙasa gaba ɗaya. Babu wani in ba shi ba Allah. Wannan shine tauhidi. Ka yadda da wannan, ka aminta da wannan, kuma ka rinka yi Ubangiji bauta da wannan. Kuma Annabi Muhammadu bawansa ne, shi ma manzon Allah kujerarsa shi shi kadai ne duk duniya. Ba wanda Allah ya ba wannan matsayin a duniya ko lahira sai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ka yadda da girmansa, ka yadda da matsayinsa, ka yadda da ɗaukakarsa, ka yi biyayya ga sunnarsa ko da daɗi ko ba daɗi. Ka aminta cewa mai son ka ne Annabi Muhammad, mai ƙaunar ka ne Annabi Muhammad, mai gayyato ka ne zuwa ga alkhairi Annabi Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Annabi mai kwaɗayi ne gare ku, kuma mai tausasawa ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga duk mai imani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ira da amincin Allah tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala, ai sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wa bayinsa baiwa masu imani, ya shiryar da su musulunci. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zama musulmi. Wa kafa biha ni'ama. Wannan kadai Allah ya mana, ko bai ba mu komai ba a duniya, wallahi Allah ya biya mu. Ka wayi gari yau a ce kana sallah, ka wayi gari yau a ce ka yi imani da Allah, ka wayi gari yau kai musulmi ne, babu wata baiwa da ta wuce wannan. Kuma ka gode wa Allah akan wannan. Duk wani abu bayan ni'imar musulunci a baya take bana. Duk wani alheri da zaka samu, alherin wallahi bai kai na imani ba. Da haka mun gode wa Allah alladhi imtanna alaina bil islam, ya shiryar da mu, ya mana baiwa da musulunci. Kuma mun gode wa Allah da ya ba mu lokuta masu falala na ibada don mu yi tanadi, mu aikata ayyuka na ƙwarai don mu shiga gidan aljanna. Daga cikin waɗannan lokuta da Allah ya tanadar mana akwai irin wannan lokaci na watan Ramadan. Wannan lokaci da muke ciki yana cikin lokutan da suka fi tsada a rayuwar ɗan adam musulmi. Har ne yayi asara. Mai imani idan Allah ya taimake shi ya riski watan Ramadan, ai sai ne gode wa Allah. Salafus salih, magabatanmu na ƙwarai, wata 6 kafin Ramadan ya zo suke addu'a: Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah, ya Allah, ka sa za mu je Ramadan, ya Allah, ka sa za mu je Ramadan, ya Allah. Wata 6 idan mutum ya sujjada yana roƙon Allah, Allah ya kai shi Ramadan. Yau gashi kana musulmi, Ramadan ya zo kana gaggawan ya tafi. Ba sai ka yi gaggawa ba, yau 10 ga wata, ba sai ka yi gaggawa, zai tafi. Ramadan ya zo kana cikin damuwa saboda wai baka cin abinci da rana. Ayya, rashin cin abincin da rana wallahi shi ya fi maka lafiya. Je ka asibiti ka tambayi likitoci, za su gaya maka adadin patient da suke zuwa musu asibiti sun yi ƙasa. Je ka gadajen asibiti, wallahi za su gaya maka yawanci mutane babu su, sai wanda larura ta tsaye da shi. Mutane sun samu lafiya da azumi, dan daga cikin falalar da ɗan adam yake samu na yin azumi, yana ƙara masa lafiya a gangan jikinsa. Bari muku albishir, duk wanda yake da ciwo ko wata cuta yake da damuwa, yau ita azumi. Wallahi azumi yutadawa bihi, ana yin waraka da azumi kawai. Ka rage cin abinci, za ka yi mamaki. Ka rage shan abin sha, za ka yi mamaki. Da yawa yawan cututtukan da suke damun mu daga cikin abinciccikan da muke ci ne. Yanzu mai ciwon suga, wallahi da azumi ya fi samun lafiya, saboda abincin sau biyu kawai zai ci. In yayi buɗe baki Ɗan kaɗan daidai gwargwado da zai riƙe masa cikinsa, in ya zo sahur ya ci ɗan kaɗan. Wallahi sugansa ƙasa yake, duk yawanci masu suga ƙasa yake, je ka gaba da ka. Shine wani likita yake cewa ai musulmi yana da maganin ciwon suga a hannunsa. Kama azumi sai mu dawo da kai mamaki, ƙasa zai wallahi. Sai ka zo ka rage shan magani. Akwai lokacin da in ka sha maganin ciwon sugan kai asibiti, kai azumi, sauka zai kamar zaka mutu, sai ka nemi suga ma ka sha. To ba wannan ba, abubuwa da yawa azumi yake kawo na alkhairi mana. Ga kusantar Ubangiji, ga Allah ina son ka. Allah ya ce wa annabi as-sawmu li, azumi na wani inda Allah, wa ana ajzi bi. Yanzu ko gwamnan garin ku ne ya kira wani ya taba kafaɗa sai ce jama'a wannan nawa ne, wannan nawa ne, ina son wane. Wannan mutum ya samu matsayi a wajen Allah, sannan ya samu alfarma a wajen mutane. Allah cewa ya azumi nawa ne, ni kadai zan yi sakayya da shi. Kuma abun mamaki, duk duniya ba wanda ya san ladan azumi in ba Allah ba. Har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah bai sanar da shi yawan ladan azumi ba. Wallahi malam ba sani ba, tunda aka yi duniya har ƙarshe ba wanda ya isa ce maka ga yawan ladan azumi. Amma yau abin da za ka yi baƙin ciki, ka shiga kasuwannin mu musulmi ka tarar da yara matasa 'ya'yan musulmi ba sa azumi. Akwai masu sana'ar abinci yanzu da ranan nan ba su damu ba, ba gwamnatin da za ta hana su, ba wata hukumar da za ta hana su, abinci suke buɗewa su ci sosai. Ka je tasha za ka gani, shiga kasuwa za ka gani. Da ana ɓoyewa, yanzu ma ba a jin kunya, ba a tsoro. Mutum zai zo cikin kasuwa ana da azumi yana shan rake, yana ratsa cikin musulmi, saboda ba wani ɗan sandan da zai hana shi, ba wani soja. A tsarin gwamnatin constitution ɗin ba addini a ciki, ba Islam. Yaya bala'i ba zai same mu da sharri ba? Yaya Allah ba zai fushi da mu ba? Ana keta dokar Allah. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wa sallam cewa yi idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futihat abwabul janna, Allah yakan sa a buɗe duka ƙofofin aljanna duka gaba ɗaya. Allah zai ce mala'iku ku buɗe min ƙofofin aljanna gaba ɗaya, kar ku bar ko ɗaya. Ba Rayyan ɗin kaɗai ba, har ƙofofin da ba Rayyan ba, ku buɗe min su, saboda bayi na su ta in shigar da su. Ghulqat abwabun niran, a rufe ƙofofin wuta. Allah zai ce wa mala'iku, shugaban su Maliku khazinun nar, zai ce ka ce da su duk a rufe ƙofofin wuta. Wa ghulqat ash-shayatin, shaydanu marasa albarka, Allah zai ce a ɗanɗaure su. Shine kake ganin barnar take yin kaɗan, take ɗan raguwa idan Ramadan ya zo, saboda shaiɗanun da suke sa a yi barna an ɗaɗɗaure su, sai ɗan kaɗan da ake bari na ƙaddara, na halakakku, na taɓaɓɓu. Wani a cikin mu saboda rashin albarka an ɗaure shaiɗan ɗin, sai ya je ya gayyato shi a ɗauran ya ce zo mu tafi. Shi mutumin shi zai kira shaiɗan ɗin. Akwai abun baƙin ciki, ga yara an shagwaba su, yarinya budurwa ta girma ba ta azumi. Wani yau musulmi, yau mutum yana da 'ya'yan mata bai ma san lokacin da yarinya budurwa take balaga ba. Wa ce maka balagar yarinya daidai yake da balagar yaro namiji? Yarinya tana iya balaga shekara 9, tana iya fara al'ada haila shekara 10, shekara 11, shekara 12, wata shekara 14 kam ta yi shekaru ma tana yi. Duk yadda ta fara jinin al'ada ta balaga, kuma azumi ya zama dole a kanta. Ma za ga yara mata ɗan gangan gangan sun girma, ƙirjinsu ya cika, sai a ce a'a, ai she is still young, ai yarinya ce, ai bata girma ba, ai bata aure ba. Kai malam, ta kai ga yau wai al'adar wai a wasu wurare a ƙauyuka saboda rashin addini, wai yarinya budurwa wai ba ta ma azumi, wai sai ta yi aure. Wanda yake dan banza ne ma shi da kansa ma ta yi yau na yi azumi ban yi aure ba. Shi fa namiji fa wai bai yi aure ba saboda ba ƙauye ne. Da haka idan bai yi aure ba zai azumi ba. Malam, ana kwama cala ba kaɗan ba. Yi azumi, ku sa a yi azumi, wa anta sumu khairul lakum. Qur'ani ya ce ku yi azumi shafa ne a gare ku. Allah mun gode mana, mun gode maka da ka hore mana baiwa da za mu zo mu shiga wannan wata don mu nemi alkhairi, mu yi ibada a cikin wannan wata. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne wanda ya buga kyakkyawan misali wajen ribatar Waɗannan lokuta masu tsada da kuma kwaɗaitar da mutane akan ribatar waɗannan lokuta. Sannan kuma Annabi ya tsoratar da mu kada mu tozartar da waɗannan lokuta masu tsada, saboda ya mana nasiha, saboda ya matso da mu kusa kusa, saboda yana son mu da alkhairi kuma yana kore mana sharri a kanmu, sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin abin da manzon Allah ya buga misali da shi a irin watan Ramadana shine kyauta, sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya zo, duk abin da ya shigo hannunsa bayan da shi yake wallahi. Ka ji shugaban da ya fi kowane shugaba, ka ji jagoran da ya fi ƙarfin kowa, duk abin da ya zo na bayarwa ɗauka yake ba da shi. Ɗauki karɓi, ɗauki karɓi, ɗauki karɓi. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Annabi yana ba da kyauta a watan Ramadana irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Kai, wannan hadisin suka ce duk rayuwarsa haka yake. Idan Ramadan ta zo, kyautarsa kamar iska ne, kal jawad kal wato kal mursala, kamar iska da aka koro. Iska in aka koro ta, da Allah ko wanda bai zai samu ba. Idan iska ta taso hu, akwai wanda ba zai shaka ba. To in Annabi ya zo ba da kyautarsa a watan Ramadana, kowa shafa yake, da mai kuɗi da talaka, kowa sai an bashi. Yayin da yau al'umma ta take wawan dibino da ruwan fiwa wata a masallaci, a yayin da yau mutane na har yau ba su daina kokawa akan karɓan kosai ƙwaya biyu a masallaci, ana ta kashe kuɗi. Gwamnatoci babu abin da ya dame su da ba da tallafi wa masallatan juma'a, ko da ku jihohin na musulmi ne. Wanda ya kamata a ce an yi wannan. Wasu gwamnoni, Allah musu albarka, a arewa sun yi ƙoƙari, sai suka yi plan wa Ramadan, duk wani masallacin juma'a ya ba da estimate ɗinsa, aka ɗauki ma'aikata for that purpose, a siyo gero, a siyo wake, a siyo mai, a siyo kaza, a ɗauki ma'aikata. Kai, wasu ma wallahi da ma'aikatan suke tura duk bakin masallaci, ai ta soya kosai, ai ta abin da. Waɗannan mutane Allah musu albarka. Kai ba sai ka jira attajiri ba, kai ma a unguwar ku ana buƙatar ka ba da taimako. Dan sharrin mu kullum idan aka ce a ba da taimako, ke shi mutum ya riƙe kuɗin sa, sai ya riƙe tunanin Alhaji wani, a Alhaji wani shi kadai zai shiga aljanna, Alhaji wani shi kadai zai shiga aljanna. Je ka ga inda ake kokawa don neman shiga aljanna. Dukkan ku ai kuna zuwa umra, kuna zuwa aikin hajji. Wanda ya je Ramadana, ya je Madina ko ya je Makka, ai yana ga karamci. Wannan masallaci da yake ɗaukan miliyoyin mutane, babu wurin yin sahu ko ina, sai an shimfiɗe shi da leda, ana raba mutane ruwa, ana ba su dabino mai kyau, ana ba su madara mai tsada, ana ba su haisa, ana ba su biredi, ana ba su kaza. Kuma an gama, ka fito waje ka ci naman kaza ka more. Waye yake wannan? Wallahi ba hukuma ba ne ma take, masu kuɗi ne da talakawa. Da kaina wata rana a shekarun bayan na tambayi wasu yara, daga sun lazumci wani guri muna karatu a lokacin, na ce na ga kullum kuna zama a nan duk Alhamis da Litinin da kuma Ramadan, me yasa kuke zuwa? Yara ƙanana ba su balaga, suka ce ai na babanmu ne, babanmu ne zai mutu ya ce mana kar mu yadda mu daina kawo abinci masallaci sadaka. Na ce mai kuɗi ne babanku? Suka ce bai da kuɗi, asusu muke. Yara ƙanana yan firamare da yan sakandare suka ce asusu suke yi a Ramadan, a kafin Ramadan shekara guda, da za su rinka sayan dibino da madara da za su rinka kawowa da burodi, ba sa fashi. Amma ni da kai kullum sai dai mu zo masallaci muna miƙawa a ba mu. Me ka kawo kai? Yanzu ba za ka iya sayan leda fiya wata ka kawo ka ajiye a masallaci ba. Yanzu ba wanda zai iya zuwa ya je bakin titi ya sayo kwanon dibino kwano ɗaya, kwano ɗaya ya bayar a masallaci. Yanzu Alhaji, ba za ka iya sayan buhun wake ka ɗauki bazawara a unguwarku ka ce zan baki 10,000 a wata, 15,000, ki zo gidana ki rinka soya wake, ki rinka yi mana kosai ba? Matanka suna supervising, ba za ka iya ba. Yanzu kai ba za ka iya sayan kwanon gero ana maka kunun zaki kana kawo masallaci ba? Ba za ka iya ba. Yaya muke barin rayuwar mu cikin talauci? Allah ya rufa mana asiri. Sai alfaharin hawa motoci masu tsada da gina gidaje da alfaharin saka sutura da yawo a duniya da alfaharin hawa mashina masu tsada da saka kaya, amma ba ma iya raya masallatanmu, ba ma iya wadatar da talakawa daga talauci a cikin wannan watan. To albishirin kamar za ce man fattara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi guda ɗaya, dibino ɗaya, alale ɗaya, ƙosai ɗaya, fiwa wata ɗaya, ka ɗauka ka bawa mai azumi ɗaya, Allah zai baka ci complete ladan mai azumin gaba ɗaya, kuma ba tare da an tauye masa nasa ladan ba. Dan Allah, wannan mutuwar zuciyar da talaucin zuciyar da Allah mu gyara shi. Inda aka ci gaba, ba wai Ramadan ba, duk Litinin da Alhamis masallaci shimfiɗe shi ake yi. Wani ya gama budget kawai, ya ma manta ya yi budget ɗin.
A yi ta soya ƙosai duk ranar Litinin kawai, a kawo masallaci, mai azumi ya ci, wanda baya yi shi ma baya yi shi ma ya ci. Wannan shine koyi da abin da Annabi ya ce din a yi, mu yi koyi da shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, wajen ciyarwa, wajen shayarwa, wajen agaza, wajen tallafawa. Da haka cikin darasin da manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wa sallama, ya ba mu darasi akan ciyarwa. Shi yasa Qur'ani ma ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku. A nan ne duniya za a ce ka ciyar akan kallah. A duniya ne kake da gata, za a baka shawara ka ciyar. Ranar da ka kwanta ka mutu, wallahi ba za su bar maka komai ba, silifas ɗinka sai sun raba, warwa su za a yi. Kuma ba lalle su ciyar maka bayan ka mutu ba, musamman ma baka saba kana yi a gidanka ana gani ba, ba lalle magadan ka su yi ba. In mata ka mutu ka bar mata dukiya, burin ta nawa ta samu ta nemi wani mijinta aure shi ba kai ba. Ka duba mata, ko alfarma ba za su maka ba fa. Ta maka alfarma tana auren ka, in ka mutu ce ta ki aure, yayanta zai fara da kin haka zan ki nuna ba za ki ba aure ba, ai mutuwa kai ya riga ya mutu, ba sai dai Allah ya kiyaye ba, ije ki auren ki. Duba soyayyar da kake da ita. Duk matar da kake ga kana son ta, tana ƙaunar ka, in fa ka faɗi ta mutu, a yiri za a je a mata da sabon miji, kai kana cikin kabari, Allahu a'lam da halin da kake ciki. Me a cikin duniya? Ɗanka da kake gani kana mutuwa a kansa, ka masa ka masa, wallahi za a yi zuwa abun ne ka a kabari. Na rantse da Allah, in aka shekara ɗaya biyu ya manta ina kabarin ubansa yake. Da yawa 'ya'ya sun manta ina aka binne ubansu. Ziyara ma ya je ya gaishe ka, ya maka addu'a, kuma kana da tsananin buƙata. Duk wanda ya mutu yana cikin kabari, wallahi yana buƙatar wani ya kawo mai ziyara, ya masa addu'a. To ɗanka da ka haifa ma bai san kabarin ka ya je maka addu'a ba, sai makoci, sai wani aboki. Wannan fa ita ce rayuwar. Komai ya ƙare. Yadda ka san agogon batir ya tsaya, wallahi komai naka ya tsaya. Da haka ka yi ƙoƙari ka ci ribar damar da ka samu. Yanzu ne kake da lokacin da za ka yi, in ya wuce fa zance ya ƙare. Wani ya mutu ya bar dukiya ba magana, amma an yi kuskure, bai san zai mutu ba, haka ta zo mai ba aune, bai yi masallaci ba, bai yi makaranta ba, bai yi aji ba, bai yi islamiyya ba, ba abin da ya ga dukiya kuma iya ganin ka. Abokanan suka haɗu suka ce ‘ya'yansa, kai mu ba abokanan babanku ne, babanku ba mu mun fi ku sanin sa, yayi kuskure ya mutu, bai yi auna abin alheri ba, iya sanin mu bai taɓa gina masallaci ba, bai yi aji ɗaya ba, kuma yana da biliyoyin kuɗi. Ku ruba masa asiri a cikin kuɗin gadon nan, kafin ku raba ku ware miliyan kaza a je ƙauye a gina mai masallaci, a tona mai rijiya, ko ya samu abin da zai rinka bin sa a kabarinsa. Yaran suka ce ayya, wayo za ku yi mana, wallahi ku karɓi kuɗin mu. In ya inda yana so me yasa bai yi ba? Wani babban sai ce kada Allah kar a dame mu, kuɗi sun zama namu kaji, ku je ku tambayi malamai, duk wanda ya mutu kuɗi na magada ne. Wannan ƴaƴansa suka yi masa wannan abu, wallahi ba abin da suka yi masa. Da ƙarshe abokanan ne suka haɗa kuɗi suka ɗan gina mai ɗan masallacin juma'a. To haka rayuwa take. Kai haƙuri an gaya maka gaskiya, kai aiki da ita, don saboda yau la yanfa'un nadamu, ranar da nadama ba ta da amfani. Ba mai hankali a cikin mu irin mai gina lahirarsa. Wallahi duk abin da zan yi, kai iya ƙoƙari kar ka bari ka shiga wuta. Duk rintsi kar ka bari ka shiga wuta. Kawai lallai ka bi Allah kawai. Ka ga ya zuciyarki, ni fa ba zan iya jurewa azabar Allah ba, ba zan iya ba. Kaga shi yasa waɗannan magabata sun kasance suna yawaita amfanuwa da lokuta na alfada'il, lokuta masu falala irin wannan. Malamai suka ce wa fi ramadana kunuzun ghaliya, a cikin watan ramadana akwai taskoki masu tsada a bunne, akwai gwalagwalai a bunne. Waye yake tono, waye amfana da su? Kunuzun ghaliya la ya'lamuha aktharun nas, da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Kar ku tozartar da lokacin ku na watan ramadana da wasa, da kallo, da chatting a waya, da kallon fima-fimai. Abun mamaki, mutum musulmi a watan ramadana da daddare chatting, da rana chatting, da magariba chatting, yana shan ruwa chatting, yana sahur chatting, ana tafsiri yana chatting, ana huduba ma yana chatting. Waya, waya, waya. Don Allah ka rage wayan nan, ka ajiye ta, ka nemi Allah ya baka rana. Da yawan mu muna ɓata lokacin mu akan kalle-kallen waya. Qur'anai sun yi ƙura a masallaci ma ma iya karanta saboda wayoyi sun ɗauke mana hankali. Da za ka ga Qur'ani a masallaci ya yi baki saboda yawan karantawa, ana warwasa masallaci. Yanzu kowa da waya a hannunsa, maimakon ya karanta Qur'ani wanda ya shiga WhatsApp ɗinsa. Duk wani abu na alheri da ake yi to yana ce yana kallon waya. Wannan musiba ta waya ba karamar musiba ba ne. Mai hankali a cikin mu yana hankalta ya ajiye ta lokacin fada'il, ya nemi falala, ya nemi dacewa. Allah ya kawo mu lokacin da mutum sai ya ƙi zuwa tahajjudi, ya ƙi zuwa tarawihi, amma Allah zai zauna yana zaune da waya awa 2 yana chatting bai gaji ba. Amma tarawihin da za a yi minti 30 ko awa 1, wallahi ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Zai yi ta suka, ana tsanantawa mutane a masallaci, an yi kaza, an yi kaza, amma zai je layin banki ya yi awa 2 yana jira, kuma kuɗin sa ne, amma sai ya jira.
Zai je layin canjin kati ko swapping na wayarsa, na layinsa, sai ya awanni nasa ne, amma bai yadda ya zo ya awa 1, awa 2 a masallaci ba. Zai yi zage-zage, zai yi surutu. Allah yana kallon ka da raunin imaninka da duk wani abu da addini kana wasa da shi, baka damu da addini ba, kana da sakaci. Abin tausayi gare ka ranar da ka kwanta cikin kabari wallahi. Jama'a, kun sani a cikin mu akwai wanda yake da garantin za a je Ramadan da shi gobe? A cikin mu akwai shi? Mutum nawa ne muka yi Ramadan da su bara a nan, yanzu suna kabari? Laifi suka yi wa Allah? Allah ba ya san su ne? Ba sa san duniyar ne? Ba su da abin da za su ci ne? Lokacin su ne. Yanzu kai da nake magana da kai, ko ni da nake magana, a cikin mu akwai wanda ya alkawari da mala'ikan mutuwa cewa Ramadan din baɗi da shi za a yi? To ya zan yi wasa ban ci moriyar wannan Ramadan din ba? Mu da muke tafiya cikin duhu, hadari. Ka san tafiya cikin duhu? Yanzu kana kallo ko ka fita daga masallaci, sa'in ma ka rufe idan ka ka dode kai ta tafiya. Ya za ka yi? Kana lallabawa a hankali kana da. To haka ake son rayuwar duniya. Baka san ba yaushe za ka tafi. Nawa ne masu lafiya suka tafi? Nawa ne mai ciwon da yana neman mutuwar mata ki ta zo? Ba wani wanda yake da garantin zai riski Ramadan mai zuwa. Ku daina takasiri, ku daina sakaci, ku ci sallar Ramadan, ku ci sallar tarawih. Albishirin kuma da Allah yana cewa duk wanda ya kula da wannan sallar asham din tun daga farkon Ramadan har ƙarshe aka yi da shi, ko a tsaye ko a zaune yake a masallaci ko a gidansa yayi, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani da neman lada, Ubangiji tabaraka ta'ala zai gafarta mai zunubinsa gaba ɗaya. Wannan kaɗai, banda faladan azumi, sallar kawai ka je ko ka yi da liman ko kai ɗaya a gida, in dai ka lazimci yin tarawihin nan na watan Ramadana, bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala, in Allah ya yi da su da za a gama Ramadana an yafe maka laifin ka gaba ɗaya. Akwai wata riba da ta wuce wannan? Amma za ga masallaci ya cika farkon Ramadana, azumi yana 11, za ga ya watse. Na tambayi wani a masallacin ku mutum da ya ce to ana sa mutum 12 ne haka. Masallacin kuwa ai ya fi mutum 5,000, amma yanzu mutum 12 ne suke zuwa. Suna ina sauran? Sun fantsama duniya, an ƙi a yi. Mutane suna bacci da ƙyar matansu suke tashi su yi sahur da ƙyar, matarka da ƙyar, shi ma dan kada yunwa ta galabaitar da kai kake tashi. Amma ka tashi kai ƙiyamun laili, la. Ya koyi uwana, an koyar da mu ladabba a Ramadan. Gaggauta shan ruwa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi. Jama'a, ba imani ba ne lokacin shan ruwa mutum ya ƙi shan ruwa. Wannan yan bid'a su suke wannan. Mutum ya bar Ramadan wai sai dare yayi, ka wahala. Manzo Allah ce idza aqbala al-layl min hahuna wa adbara faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya taho daga can ya fada nan, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, automatically in dai rana ta faɗi azumin ka ya kai. Ka ki cin dibino, ka ki shan ruwa, wai kai mai tsoron Allah. Wani bari ma zai wai ya fara ganin tauraro, wani ma sai dab da za a tafi isha'i. Wannan wai masu takawa kenan. Ka yi aikin banza, ka saba wa sunna. Haka sahur, ba a son yin sahur tsakiyar dare. Mutum ya tashi ƙarfe 1 ya ɗauki tuwo ya kwanta, ba sahur kai ba, ka je ci tuwo. Amma me ake yin sahur? Sahur ana yin sa dab da asuba, dab da keto alfijir, ta'khiru sahur, saboda lokaci ne mai tsada. Ka ci abincin azumi dan shirin gobe, sannan ka yi addu'a. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na kware suna yin istighfari a lokacin ainihin wato sahur. To ana so a jinkirta, sannan ana so a riƙa yin addu'a yanzu a sha ruwa. Duk wanda zai yi buɗe baki ya daga hannu ya addu'a, manzo Allah ya ce addu'ar da aka yi ta lokacin shan ruwa ba a juyar da ita. Duk addu'ar da ka roki Allah in dai ana buɗe baki, to ba a juyar da ita. Amma abin tausayi, je ka masallatan mu ka ji hayaniya da surutu a lokacin da ake shan ruwa. In Allah ya jarrabe ka da mai surutu kusa da kai za a sha ruwa, ɗauki dibino ka canja wani dan zai cuce ka. Iya wannan lokacin na shan ruwa din lokaci ne na karɓan addu'a. Ka riƙe wannan, kar ka yi wasa da shi. Itikafi yana da muhimmanci ga masallatai. Ku tsaftace masallatai, ku yi tsari, ku yi form, ku ɗauki mutane, a yi screening, a tabbatar da waye zai zo ya shiga, sai an gane kowa. Inda hali ma ba mu wata takarda daga wani shahararren malami ko wani mutumin kirki da zai nuna an san ka a unguwarku kafin ka zo ka kwana mana a masallaci, saboda yanayi ya canja. Ba wai kawai a buɗe masallaci ko man habba wa dabba kowa ma ya zo ya shiga ba. A'a, lamari ya canja, yanayi ya canja. A kafa board, a yi screening, a gane kowa, a wace unguwa kake, me sana'arka, mu gane inda kake, shiga mun baka dama. Wani ya haƙuri, wallahi ba mu fahimce ka ba, kar ka damu, ba damuwa, a ba mu lambar waya, a wani gari kake, a wuri kaza, sai mun bincika. Na rantse muku da Allah ɗaya, lallai a wannan itikafin sai kun kula da wannan, ku kula sosai, saboda wannan ɓangare namu na arewa muna cikin haɗari.
An tinkare mu da bala'i da masifan da mun santa ba. Ba sai na tsawaita bayani ba. Sannan ya koyan uwana, ku yawaita karatun Alqur'ani, shine abu na ƙarshe. Karatun Alqur'ani riban mai azumi. Shi yasa salafus salih gaba ɗaya abubuwan su dakatar da shi suke. Imamu Malik gaba ɗaya daina karatu yake da karatun hadisi da zuwa gurin malamai, ba wa ɗalibai dama, kawai sai ya kama karatun Qur'ani, ya ɗauki Qur'ani ya buɗe ta karantawa. Aka tambayi yarinyar gidan Imamu Malik, wai me Maliku yake a gida? Tace karatun Qur'ani. In ya fito fa? Karatun Qur'ani. In ya gaba ɗaya rayuwarsa hutu yake bayarwa a azumi, bai da ake sai karatun Alqur'ani. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, alƙawarin Allah malam, duk watan Ramadan sai yayi hatama 60. Ka san me ma'ana hatama 60? Sai yayi sauka 60. Da aka buga misali, Imamu Shafi'i kullum sau biyu yake sauke Qur'ani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Komai dakatar da shi yake. An tanadi abincin da za a ci, don haka za a bauta wa Allah da gaske. Hatama biyu daga asubahi in yayi sallah zai ta bugawa. In kaga ya tsaya, sallah ce ta zo ko bacci ya dan rintsa kaɗan ya ta yi, zuwa bayan azhar ya gama ya ɗauka, kuma kafin a sha ruwa ya kammala. Kullum hatama biyu yake. Daga cikin magabata malam, akwai masu yin duk kwana 3, kullum izu 20 suke yi. Tsari ne, ka ware wa kanka izu 20, a minti nawa za ka karanta ta? Duk uku azumi, duk uku, a duk uku sauka. Akwai masu yi duk kwana 2 sauka, kuma ba wani wahala ba ne zai yi. Yanzu muna da yara da muke musu daura a Kumo. Kawai yara ne muka tara da 'yan mata da matasa, muka ce duk wanda ya iya karatun Qur'ani zo mu dauran mu, kawai muna so kai mana izu 30 ne kullum kawai. In ka gama ka tafi. Ka je ka ga yaran mu malam yadda suke cin Qur'ani malam. Ka ga yarinya budurwa tana karatu kamar ranta zai fita, zuwa ƙarfe 4, 3:30, wata ƙarfe 5 ta gama, ta nade ta tafi. Duk kwana 2 sai sun yi sauka. Daga nan nan yadda na fahimta cewa to ashe haka ne da aka ce salaf suna sauke Qur'ani a kwana 2. Da haka ku yi karatu, ko da ba kai wannan ba, ko izu biyu ne, kaga a kwana 30 kayi sauka. Idan izu ɗaɗɗaya ne ma dai a Ramadan ɗin kayi rabi. Duk lalacewa dai ka samu ka buɗe Qur'ani ka karanta, duk lalacewa. Idan kun yi wannan, to kun yi koyi da salafus salih, magabatan ku na ƙwarai. Suna cika masallatansu, suna taruwa a masallaci su ta karanta Alqur'ani. Da yawan suka ce mu za mu koma masallaci mu tsare azumin mu, ba za mu je mu yi ta hira muna zagin mutane ba. Malamai suka ce daga cikin abubuwan da suke bata azumi ba iya ci da sha ba ne kawai suke bata azumi. Akwai abin da yake lalata azumi. Kaga giba, kaga ƙarya, yana karya azumi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk wanda ya yi da wani, duk wanda ya yi da wani, duk wanda ya je ya mai da ƙarya sana'arsa, to ya lalata azuminsa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi, wanda bai daina qawlu zur, shaidar zur, ƙarya ba, yi ta aiki da ƙarya a watan Ramadana, fa laysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sharaba. Allah bai da buƙatar ya daina ci ko ya daina sha, ya je ci gaba da cinsa da shansa, ba ruwan Allah da azuminsa. Yau mutum nawa wanda sana'arsa ƙarya ce ma, ita ƙaryar zai girbo ya kawo gida a ci. Ya gini da yunwa, ya yini da ƙishirwa, ya je ta tafka ƙarya, ya ta zalunci, ya zo kuma ya ce yana azumi. Ɗan uwana musulmi, muna roƙon Allah ya karɓa azumin, Allah ya fi mana kurakuran mu, Allah ya sa mu cika da imani, Ubangiji ya sa aljanna makomar mu. Muna roƙon Allah ya sa aljanna makomar mu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ka kare mu dukkan fitina, duk alheri Allah ka ba mu, duk sharri Allah ka raba mu da shi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu nutsuwa, ka ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah, masu tausayin mu. Ubangiji tabaraka ta'ala, abin da muka yi na tauyewa Allah ka yafe mana. Ya Allah ka cicciɓo mu, Allah ka ɗauko mu. Ya Allah ka cicciɓo mu, Allah ka ɗauko mu. Duk wanda yake nufin mu da sharri a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka maida masa sharrin kansa. Duk wanda yake kulla mana makirci, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, ya Allah ka fi mu sanin su. Ubangiji, ba mu da kowa sai kai, ba mu da ƙarfi sai addu'a. Ya Allah, dan ƙarfin mulkinka da sarautarka, Ubangiji, idan sun shirya ka bar, idan sun kwaso ka watsar, in sun kulla ka kwanci. Ya Allah ka sa musu firgici da tsoro. Ya Allah kar ka ba su shiga cikin musu kulla mana bala'i. Wannan masifa da aka ɗora mana ta sace-sace da sace mutane da ɗora mutane tsoro da ta'addanci da kashe mutane da zalunci, a kama mutum a buge shi, a kashe shi, a harbe shi, a yanka shi, a ɗauka a bidiyo a yada, ba wata gwamnatin da ta isa ta hana a yi wannan abu. Ya Allah kai mana maganin wannan abu. Allah kai ne kuma kowace gwamnati ƙarfi. Ya Ubangiji Allah ka tsare mana rayukanmu, Allah ka tsare mu a Masallatanmu, Allah ka tsare mu a kasuwanninmu. Ya Allah, ka inganta mana nomanmu. Allah ka inganta mana kasuwancinmu. Allah ka inganta mana kiwonmu. Allah ka inganta mana abin da namu rayu. Ubangiji, ka sa albarka a rayuwar 'ya'yanmu, ka sa albarka a rayuwar shugabanninmu, ka sa albarka a rayuwar malamanmu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان. اللهم اجعلنا من أتقائك فيه من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.